Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Da wanda ya sanadiyar shiga ka gidan yari da wanda ya sanadiyar fitowar ka, wanne ne ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
A wanda ya yi sanadiyar fitowa ta shine ba zan manta da shi ba.
Me yasa ka ce haka?
Saboda ya taimake ni, ya taimaki rayuwata, ya fitar da ni daga cikin ƙangin wahala. Shi yasa dole shi ne zaɓaɓɓe a gurina.
Da wanda ya sanadiyar ka shiga gidan yari da wanda ya sanadiyar fitowa da kai, wanne ne ba ka taɓa mantawa da shi ba?
Da wanda ya yi sanadiyar shiga, wanda ya fito da ni shine ba zan manta da shi ba.
Me yasa sai wanda ya fito da kai?
Sabida ya nuna ƙauna ina cikin wannan masifa haka.
Wanda ya sanadiyar ka shiga ba za ka ji haushin shi ba?
Har duniya ta naɗe ban manta da shi ba.
Yanzu in ka na fahimci kenan kai duka biyun ne ba ka manta.
Na?
Wanne ne kai ba ka taɓa manta a cikinsu ba?
Wanda ya yi min sanadi na shiga.
Da wanda ya sanadiyar ka shiga gidan yari da wanda ya sanadiyar fitowar ka, wanne ne ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Wanda ya sanadiyar shigar mutum gidan yari.
Me yasa ka ce haka?
Saboda shi ne ya so ya lalata ma rayuwarka, ya kai ka gidan yari, maybe ba kamar laifin ma da ya kamata ba, saboda son rai da son zuciya ya tura ka gidan yari. Shi ne dalilina.
Wanda kuma ya je fito da kai fa saboda ka ci gaba da rayuwa?
Yanzu a zamanin da muke situation ɗin yanzu, wasu ba dan ma su fito da kai su taimake ka ba ne ba. Wasu saboda 'yan siyasa ne za su fito da kai, su yi amfani da kai iyakar siyasa, ana gama su ƙara mayar da kai.
Da wanda ya sanadiyar shiga ka gidan yari da wanda ya sanadiyar fitowar ka, wanne ne ba za ka taɓa mantawa ba?
Wanda ya sanadiyar fitowa da ni daga gidan yari shine ba zan taɓa mantawa da shi ba.
Me yasa ka ce haka?
Saboda shine yake son ya ga ci gaba na kuma ya ga na taso da ƙarfin gwiwa ina neman abubuwa na na kaina, ko ba haka ba.
Wanda kuma ya sa ka kuma ya hana ka yin abubuwan rayuwar naka fa?
Shi wannan zan dinga mai addu'a Allah ya shirye shi ya gane, dan ba zan mai mummunan addu'a ba wacce ba za ta cutar da shi ko na abu. Ni abun da ya mun na bar shi da Allah kurin. Ni zan ci gaba da rayuwata kurin sai ba wani tashin hankali, shi ya je dan kansa wannan.
Da wanda ya sanadiyar ka shiga gidan yari da wanda ya sanadiyar fitowar ka, wanne ne ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
A wanda ya yi sanadiyar fitowa ta daga gidan yari shine baran taɓa mantawa ba da shi, domin ya taimakawa rayuwata, na sami 'yanci yanda zan kasance na yi rayuwa ingantacciya mai kyau, in shiga cikin 'yan uwana da sauran al'umma wanda muke tare da su.
Wanda kuma ya sanadiyar kai ka kuma ya je saka a cikin ƙunci fa, shi za ka iya manta kenan da shi?
Shi wanda ya sa ni a cikin wannan, bayan da za a yi ka manta da wanda ya kai rayuwarka cikin wajen da za ka ƙuntata, ka rasa 'yan uwanka, ka rasa aminanka wanda kuke rayuwa da su a yau da kullum, ya za in manta da shi? Amma shi wancan abin da ya sa wanda ya sanadiyar fitowa ta, domin ya sa ni a cikin farin ciki, shi ma ba zan manta da shi ba. Amma wannan wanda ya sanadiyar shiga ta cikin gidan yari shine wanda har na mutu ba zan manta da shi ba. In ma ina da record na rayuwata zan iya rubuta shi a ciki, in rubuta date ɗin, in ce wane so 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 ya yi min abu kaza, na shiga ciki rana kaza, har yau ban samu rayuwa ba ingantacciya.
Da wanda ya sanadiyar ka shiga gidan yari da wanda ya sanadiyar fitowar ka, wanne ne ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Kai, wanda ya sanadiyar fitowa ta.
Me yasa ka ce haka?
To saboda me can ina cikin wahala fa, shi kuma ya zo ya fito da ni. Saboda haka na ce wanda ya fito da ni, na fi jin daɗin abun ɗinsa.
Wanda kuma ya sa ka kuma ya hana ka jin daɗin rayuwar ka fa?
Kai, ni da shi ba kare bin damo.
Na fahimce ka dai shine dai ba za ka shine za ka manta kenan. Wanda ya fito da kai kuma ba ka manta da shi ba.
Eh mana, wannan haka yake.
Da wanda ya sanadiyar shiga ka gidan yari da wanda ya sanadiyar fitowar ka, wanne ne ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Eh to, haƙiƙanin gaskiya duka barin manta da su ba. Amma na farko wanda ya shiga na shine na farko wanda baran taɓa manta da shi ba a rayuwa.
Me yasa ka ce haka?
Saboda shi ne ya soma ɓata min record ɗina, ma'ana na shiga gidan yari. To shi yasa dalilin da yasa barin manta da shi ba kenan.
Da wanda ya silar shiga ka gidan kurkuku da wanda kuma ya silar fitowar ka, wanne ne ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Wanda ya silar fitowa ta.
Me yasa ka ce haka?
Saboda ina cikin wani matsanancin rayuwa kuma ya zo ya fito da ni. Don haka ban taɓa manta da shi a rayuwata ba.
Za ka iya manta kenan wanda ya kai ka kenan, na fahimce ka.
Wanda ya manta ai ɗan adam ajizi ne. Kin san ba a manta alheri duk ga ɗan adam. Amma wani zai iya ma mummunan aiki ka manta da al'amarin, amma wani zai iya ma kyakkyawan aiki ka ji duk duniya ba ka manta da shi a rayuwa ba.
Da wanda ya sanadiyar shiga ka gidan yari da wanda ya sanadiyar fitowar ka, wanne ne ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
To, kowanne dai shi wanda ya sanadiyar shiga ta Shine ba zan taɓa manta da shi ba. Dalili kuwa shine shi ya saka ni a cikin tashin hankali.
Hausa Top TV gidan nishaɗi.